Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Ga Lada Ga La'ada. To kamar yadda aka saba, wannan shirin namu ana gabatar da shi ne a wasu lokuta na daban wanda ake yi ma mutane tambayoyi akan abin da ya shafi addinin Musulunci. To amma a watan Ramadan sai muka keɓe wannan shirin musamman, za mu yi tambayoyi ne kaɗai akan abin da ya shafi azumi a watan Ramadan. Tambayar mu a yau ita ce, wasu mutane ne aka wajabta musu yin azumi? Al'adar shirin shine duk wanda ya amsa tambayan daidai za mu ba shi kyauta kamar yadda aka saba. To ku biyo mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wani su mutane biyar ne aka wajabta yin azumi a gare su, kuma wasu mutane biyar ne aka ɗauke musu azumi?
Wannan mutane biyar ne ka wajabta azumi a gare su. Musulmi ne wannan ya balaga haka, wanda shekarun ya kai munzalin azumi, su ne azumi ya wajabta a gare su.
Ɗan malam, ka dai sake tunawa.
To ni dai ina tunanin kamar haka ne dai.
Musulmi ne.
Eh?
Ka ce musulmi ne.
Eh.
Mutum biyar muka ce wanda aka jini ya wajaba a gare su, da kuma biyar wanda aka ɗauke musu azumi.
Wana aka ɗauke azumi a gare su.
To malam dai ga shi dai ya zo da ƙarfin gwiwar shi, amma kuma To ga wani ba, wasu mutane ne biyar aka ɗauke musu azumi, kuma wasu mutane ne biyar aka wajabta musu yin azumi?
Wallahi.
To, ni dai iya wanda na sani shine na ɗaya, wanda tsufa mai yawa. Tsoho kenan.
Shine aka wajabta mishi azumi.
Shine A'a, aka ɗauke mishi azumi.
To.
Na biyu, wanda matafiyi, shi ma an ɗauke mishi azumi. Na uku, sai yaro ƙarami wanda bai balaga ba, bai san abin da yake ba ta kaci, shi ma an ɗauke mishi azumi.
Na huɗu.
Na huɗu, sai wanda yake cikin rashin lafiya, mara lafiya, shi ma an ɗauke mishi azumi.
Sai na biyar.
Shi ma amma bayan abin nan zai iya ramawa. Sai na biyar, mace mai haila, ita ma an ɗauke mata azumi, amma bayan azumi za ta rama.
To mun je wanda aka ɗauke musu, to wanda aka wajabta musu kuma fa?
Wanda aka wajabta musu?
Eh.
Eh, an wajabta azumi ga baligi. Na farko kenan. Na biyu, ba iya wanda na sani kenan.
Ka Ka ƙoƙarta.
Iya kawo guda biyar.
Na 'yan mata, zawarawa, kai har ma da matan aure. Kamfanin Safi Fresh Global Ventures Limited ya tanadar muku da mai da sabulai masu gyaran jiki. Ina tsohuwa mai son mai da kanta yarinya, kuma ba a bar ku a baya ba. Kamfanin ya tanadar muku da kayayyakin gyaran jiki kamar haka: face and body scrub, face cream, face and body lotion, shower gel, face and body wash, shea butter, Vaseline, perfume da sauransu. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 09034412194. Sai kun zo.
Babu, muna tambaya wasu mutane ne guda biyar wanda aka ɗauke musu azumi, kuma wasu mutane ne biyar wanda aka wajabta musu azumi?
To, wanda aka ɗauke musu dai da masu azumin dai, balagagge mai hankali. Sai
To mama da ke yaki, wasu mutane ne biyar aka ɗauke musu azumi, kuma wasu mutane ne biyar aka wajabta musu azumi?
Da balagagge.
Aha, na ɗaya.
Sai mai goyo.
Mai goyo.
Sai wanda za ka ɗauke musu azumi, da mai ciki.
Eh?
Da mai ciki.
Da mai ciki.
Da mai shayarwa. Sai
Ai mai ciki da mai shayarwa.
Sai kuma mai
Sai na biyar.
Sai mara lafiya.
Malam, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Muna tambaya wasu mutane ne biyar aka ɗauke musu azumi, kuma wasu mutane ne biyar aka wajabta musu azumi?
Da zaran kun kammala gine-ginenku, abin da ya rage kawai shine ku ƙayata shi da furanni da kuma fulawoyi na zamani. Idan ko haka ne, Auna Ceramics sun ciri tuta domin sun yi fice wurin ƙayata gidaje, makarantu, ma'aikatu, hotel-hotel da wuraren shaƙatawa da nau'ukan tukwanen shuka fulawa da tulunan ƙayata ɗakuna na gani na faɗa. Bugu da ƙari, Auna Ceramics suna zuwa duk inda kuke a faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen makwabta, domin tsara muku gine-ginenku da ƙayatattun fulawoyi da kuma tukwane da suka yi daidai da ci gaban zamani don samun kyakkyawan yanayi cikin furanni. Suna da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen tsara ado iri daban-daban na tukwanen fulawa da zai yi daidai da gine-ginenku. Ina mata 'yan kwalisa, amarya da uwar gida, Auna Ceramics na ƙera tulunan ƙayata ɗaki na kece raini, sannan ga kaskon turaren wuta da sauran nau'ukan abubuwan ƙayata ɗaki masu ban sha'awa da ɗaukar hankalin mai gida. Suna maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai, sannan ana iya kai muku kaya a duk inda kuke. Domin samun biyan buƙata, sai ku garzaya Auna Ceramics da ke jihar Katsina, daura da Federal Secretariat. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07039206060 ko 07020949686. Auna Ceramics, duniyar ƙayata muhalli na zamani.
Ga akwai wanda aka ɗauke musu azumi, akwai kamar masu matafiya, kamar marasa lafiya, kamar mai shayarwa, kamar na kira mara lafiya ko kamar matafi, kamar mai shayarwa.
Ka kira su.
Sannan kamar abin na masu al'ada haka, da kuma sai kuma mahaukata.
Na'am, su ne aka ɗauke musu.
Su aka ɗauke.
To sun cika biyar. To wanda kuma aka wajabta musu fa?
Wanda aka wajabta musu, kamar mai lafiya an wajabta musu, da mai lafiya, da wanda kuma kamar mai lafiya.
Ɗaya, saura huɗu.
Eh, da kuma mai lafiya, da kuma wanda ya samu iko.
Aha, har da iko.
Da kuma baligi, da wanda ya balaga, da mai hankali. Da mai hankali.
Eh, saura ɗaya.
Da kuma abin nan
Kai kanka.
Musulmi ba.
To ya ce. To alhamdulillah, masha Allah, ga kyauta daga gidan TV Salanga TV. Me za ka ce ma wannan gidan talabijin?
To Allah saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Kuma wannan tambaya da dai kaman ba za a mu ba, oga ya ce a daure a mu. Kuma an daure a mu, kuma Allah ya taimake ni ga abin da na samu.
To alhamdulillah, wani fata za ka yi ma gidan talabijin?
Ina musu fata alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya